Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci mai albarka. Da fatan kuna cikin aminci da ƙoshin lafiya, amin summa amin. ‘Yan uwa, kamar yadda muka yi muku alƙawari, yau ma muna ɗauke da sabon labarin da muka tallata muku shi tuntuni. Mai suna Al'amarin Zuci, wanda marubuciya Aziza Idris Muhammad Ummi Yasmin ta rubuta. Wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Dariya Zalla TV domin nishaɗinku a koda yaushe. Kada ku manta da danna mana subscribe. Ga waɗanda suka danna mana subscribe kuma, su danna mana like da yin comment domin ba mu ƙwarin gwiwa da goyon baya. Muna godiya sosai da sosai. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa a koda yaushe tare da ku kuma nake muku fatan alkhairi. Al'amarin Zuci kashi na ɗaya. Uwani, uwani, wata mata ta sa baki sai kira take yi. Matar ba za ta gaza shekaru 43 ba a haife. Tana zaune cikin madafin da ke cikin tirin. Duk hayaƙi ya fito ta sanadiyyar haɗa wutar da take ta kokawar yi da fitinannen icen da aka samo mata wanda ya riga ya jiƙe. Tari take yi ba ƙaƙƙautawa, idanunta cike tab da hawaye. Ta sake ɗaga murya, wai shin Uwani ba ta gidan nan ne? Na'am inna, yarinyar ta amsa da sauri haɗe da ajiye kayan da suke hannunta tana naɗewa a kan gadon bununta. Da gudu ta fita daga ɗakin nata ta nufi innar tata tana haki. Inna ta mata duba ɗaya ta gyara itacen da ya fito daga murhu bayan ta samu wutar ta haɗu, da ƙyar ma wutar ta haɗu. Yanzu ashe ba za ki hanzarta ki je gidan babu ba ki musu sallama ko? Banda aiki sai bin babu abin da kike yi. Ko kuwa sai motar ta iso ne sannan za ki fara guje-guje kina fita kina shiga? Ki yi haƙuri inna, yanzu zan wuce, ta faɗa idanuwanta a cike tab da hawaye. Ɗan ƙaramin ɗakinta ta koma ta ɗau mayafi sannan ta wuce gidan kakannin nata. Gidan da ya zame wa Uwani tamkar gidansu. A hanyarta ta tafiya ce ta ƙarewa yanayin ƙauyen nasu kallo, duk da ƙauyensu ƙaramin ƙauye ne a inda ba a san da shi ba. Shi ne kawai inda ta sani kuma take so har cikin ranta. Ba abin da ta fi so irin yanayin sanyin garinsu, koren ganyayyaki, ihun yara suna wasa. Ba abin da baya burge ta a ƙaramin ƙauyen nasu. Amma sai ga shi yanzu a cikin ƙanƙanin lokaci za ta bar shi. Duk wani nishaɗi da take samu a ƙauyen yau za ta bar shi. Uwani yarinya ce mai sakin fuska da son walwala. A fagen walwala irin ta karkara ma kuwa. A shekararta ta 19 ta yi zarra wajen shafe fagen kyau a duka ƙauyensu. Siririya ce ba ta da nauyin a zo a gani, sai zara-zaran gaɓɓai da take da su saboda yanayin tsawonta. Uwani ta kasance kyakkyawa kuma tana da diri mai kyau. Da kuma manyan idanuwa da suka fi kama da tafkin madara da aka yi musu ɗigon baƙin tawada. Ba fara ba ce sal, amma idan ta ɗau wanka za ka ga haskenta sosai. Uwani takan burge mutane da dama, musamman ƙannenta waɗanda suke ba ta girma matuƙa. A ɓangare guda kuma takan ci karo da kyara da hantara irin ta mutanen ƙauyensu. Kai ba ma ita kaɗai ba, har kan innarta da babanta, duk don saboda sa'o'inta suna ɗakunan mazajensu. Ita kuma ta zaɓi sai ta yi karatun boko da na Muhammadiyya. Ta taimaka wa innarta ko ta wane ɓangare ne, Amma kash, mafarkin Uwani guntulalle ne. Kasancewar yadda mutanen Kunuwal suka yi wa innarta ca, hakan ya sa aka lanƙwasa rayuwarta, aka jefa shi walagigin da har yau tana biyan kuɗin fansarta. Kunuwal gari ne da mutanen cikinsa galibi Fulani ne, sana'arsu na yau da kullum noma ne da kiwo da kuma karatu. Domin kuwa akwai malaman addini a garin masu koyar da karatu da dama. Ana ba da ƙarfi wajen ilimin addini a garin, sai dai ƙarancin na boko. Gari ne da ya samu wayewa da ci gaba ta fannin makaranta, wutar lantarki, wayar hannu da kuma asibiti. Sau da yawa sun fi yin auren dangi a garin, sannan mace tana shekaru 13 to za a yi mata aure. Sannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa da zarar kin wuce wannan shekarun ba a yi miki aure ba, to da ke da iyayenki za a saka ku a gaba. Assalamu alaikum, ta faɗa a sanyaye. Mama ta fito kenan daga bayi da buta riƙe a hannunta lokacin da ta ga jikar tata. Wa alaikum salam, sannu da zuwa lale, mama ta faɗa hannunta riƙe da haɓarta cikin mamaki. Ina kika fito da sassafen nan? Na san innarki ce ta turo ki ko? Uwani ta riƙe haɓar mayafinta tana wasa da shi, fuskar nan tata babu walwala. Ba inna ba ce ta turo ni, wai na muku bankwana kafin motar ɗauka ta ta iso. Mama ta yi murmushi ta to kuma shi ne ranki duk ya bi ya ɓaci haka? Tsohuwar ta miƙa mata hannu da alamar ta zo kusa da ita. Mama ko karyawa fa ba ta bari na yi ba, ban san me yasa take ɗaukin tara ta rabu da ni ba zuwa rayuwar da ban san yadda take ba. Mama ta ƙare mata kallo ba tare da ta ce komai ba, sai can ta ce, me yasa za ki ce tafiyar da ba ta da amfani a gare ki? Allah ne kawai ya san abin da ya fi alheri a gare ki. Saboda haka ki ci gaba da roƙon alherinsa, mu ma kuma za mu ci gaba da roƙa miki alherinsa. Uwani ta ɗan yi murmushi haɗe da yankwana fuska cikin shagwaɓa, sannan ta ce, yunwa nake ji, me zan samu a ɗakin ki mama? Shiga ciki za ki samu ɗan wake a roba, yafin danki ce Mairo ta dafa shi. Cikin daɗi Uwani ta wuce, kai Allah ya yi wa Mairo albarka. Kamar ko ta san abin da nake ta marmari kenan tun jiya. Ta ci sosai ta yi ƙat, ta siɗe sauran mai da yajin da yake ƙasan kwanon. Sai da ta gama sannan ta dubi mama ta ce, Mama, kin san ko me ya sa inna ta yanke wannan ɗanyen hukuncin ba tare da ta nemi shawararku ba? Mama ta kalle ta a fusace ta ce, ke yarinya ki iya bakinki, wai ba kya cikin hayyacinki ne kam? Ashe akwai abin da Halima za ta miki har ki bincike ta ko ki bi diddigi. A zatona ko wuta ta haɗa ta ce ki faɗa, ke mai shiga ce ba bare wani zuwa birni. Za ki zauna cikin jininki ba wai bare ba ko kuma ƙungurmin daji. Mama ta nisa, ai Halima mutum ce tamkar goma, mace ce mai kamar maza, ba wai ina faɗa miki wannan ba ne don tana matsayin a'a ‘yata, a'a sam. Na zauna da ita a gidan nan kuma na ga abin da ta fuskanta na baƙin cikin rayuwa. Ke kanki kin san irin rawar ganin da ta taka da kuma abubuwan da ta bari don ta inganta miki rayuwarki. Ban ga dalilin da zai sa ki tuhumi duk wani abin da ta umarce ki da yi ba. Dole ki koyi juriya da al'amuran rayuwa. Mama ta mayar da ƙwallon da suka ciko idanuwan nata. Uwani kan barin su ta yi suka zubo ba tare ba ta tare nata hawayen ba. Yaya ma za a yi a ce ta manta abin da innarta ta fuskanta ta dalilinta? Yanda ta tsaya tsayin daka ta kare mata mutuncinta. Dalilai da dama da fushi da yarinta suka hana ta gani a da. Yanzu ya zama lallai ta yi yadda innarta ta umarce ta. Wajejen ƙarfe 11 na safe ta shiga ɓangaren kawunta wanda yake gida ɗaya ne da su mama.
Can ma ta yi musu sallama da zuciya mai raɗaɗi da nauyi ta bar gidan. A kullum za ta kasance mai kewarsu duk lokacin da take neman ɗebe kewa a wannan gidan mai ɗimbin tarihi take zuwa. Yadda ta rinƙa yi wa mama fitsarin kwance da take ƙarama ta dinga tunawa da yadda ita da su Falmata suke satar gyaɗan Mairo idan ba ta nan. Ba ta jira kawun nata ba baba suka dawo saboda sun riga sun wuce kasuwar dabbobi, ba za su dawo ba sai bayan almuri shi da baba. Tana barin gidan mama rafin kukanta ta tafi ta masa kallon ƙarshe. Nan ne wurin kewarta da ita da Falmata wajen rafin suke zuwa su yi ta labarai irin na rayuwa, su yi kuka idan abin baƙin ciki ya same su. Su kuma yi dariya su sha iskar damina idan suna cikin nishaɗi. Komawarta gida ta ci gaba da haɗa 'yan tsummokaranta a cikin akwatin gwangwaninta, wanda kyauta ce daga mijin innarta, wato Malam Habu. Ita kam ta gode Allah za ta bar jama'a masu ɗimbin ƙaunarta zuwa cikin jama'ar da ba su damu da su san kasancewarta ba ko rayuwarta. Amma kuma idan ta tuno maganar da mama ta faɗa mata sai ta ji sauƙi a cikin ranta. Malam Habu da yake tsaye a jikin ƙyaurenta amma bata ma san shi a wajen ba ya ce, "A'a, wai uwata ce ke ta faman kuka tun ɗazu." Ya ɗago da ƙyallen da ta yi labule da sauran abu da shi da sauri ta juye gefe da ta ji shigowar shi, amma ta gagara tsaida hawayenta. Malam Habu ya samu kujerar tsuguno ya jawo ya zauna, amma ban da ita sai gadon bunu su ne kaɗai abin da ke ɗakin. Ni na zaci an wuce nan, haba ina ‘yata mai ƙwazo da himma da juriya, ki goge hawayen nan naki haka mana. Baba me yasa inna za ta tura ni? Me yasa ta bar so na kaman da? Malam Habu ya gyara zaman shi ya fuskanci Uwani. Uwani, na san ke yarinya ce mai tarbiyya da natsuwa. Sannan ina da tabbacin cewa kin san yadda mahaifiyarku take ji game da ke. Gidan nan da za ki je da 'yan uwanki za ki zauna. Allah ya ƙaddara rayuwa daban za ku samu, ke kin girma a ƙauye su kuma a birni. Malam Habu da ya tabbatar ya samu hankalinta sai ya ci gaba. Yanzu akwai dalilin da ya sa innarki yanke wannan hukunci. Ina son ki san cewa addu'o'inmu na tare da ke, kuma addu'a ba ta faɗuwa ƙasa. Na san idan kin je za ki fahimci wannan dalilin da ya sa inna ke son ki tafi. Allah ya yi miki albarka. Na gane baba, na gode, Allah ya bar mana kai domin kai ne ginshiƙin rayuwarmu. Yauwa uwata, ko ke fa yanzu ki gama shiryawa ki zo mu wuce, kar ku yi dare, kin san ban cika son tafiyar dare ba. Uwani ta saɓa akwatin gwangwaninta tana kokawar ɗaurawa a kanta, Malam Habu ya karɓar mata. Je ki ki sami innarki tana ɗaki. Uwani ta yi murmushi sannan ta bar ɗakin zuwa na innarta. Ta same ta sai faman ninke kaya take yi. Ko da ta ji shigowarta sai ba sai ta bari ba saboda tana tsoron kar ta kasa jure rabuwa da 'yarta. Uwani dai tana kula da innarta don kuwa ɗakin tsaf yake saboda wata rana ita har tsaftar innarta tana damunta. Don haka ta san kawai ta damu da batun tafiyar tata ne. To idan ba ta so na tafi me yasa za ta tura ni? Kai tambayoyin nan sun isa haka, wannan zai iya kasancewa karo na ƙarshe da za ta haɗu da innarta a cikin lokaci mai tsawo. Ba za ta kuma yin amfani da lokaci wurin tambayoyin da ba su da amfani ba. Da gudu ta ƙarasa ta rungume innarta. Na san za ki yi kewata, ni ma zan yi kewarki da Muhammad, Suhail da kuma Amina. Don Allah inna kina shan maganinki a kan lokaci. Sannan kar a bar Amina da Suhail su rinƙa bin su Madu. Su yi karatu sosai saboda su za mu ci.
Saboda su samu ci gaba a rayuwa. Ba na so su bar karatunsu na Arabi. Nan da nan ta yi shiru domin toshe wannan maɗacin da ya taso mata. A duk lokacin da ta tuna wannan ɓangare na rayuwarta an katse mata karatunta, to wani baƙin ciki ne take ji. Wannan wani ɓangare ne wanda akwai yadda za a yi ta manta da shi kwata-kwata da ta manta. Inna ta juyo ta fuskanci Uwani ta share mata hawaye. Ina son ki kasance mace mai kamun kai da sanin mutuncin kanki. Rayuwar birni rayuwa ce ta daban da wanda kika saba da ita. Ki san matsayinki a koda yaushe ki kuma ji tsoron Allah. Allah ya kai ku lafiya. Tana faɗan haka ta juya ta bar ɗakin. A nan gaban kwabar ɗakin Inna Uwani ta zube tana ta cizga kuka. Muhammadu da Amina suka shigo ɗakin suka rungumi 'yar uwarsu gaba ɗaya suka ɗunguma zuwa rakata. Bayan Malam Habu ya sake rarrashinta a waje suka tarar da kusan rabin ƙauyen sun taru domin ganin tafiyarta a wata zankaɗeɗiyar mota. Direban yana jiranta a mota. Inna ta tanada masa abinci da na ci da na sha irin na mutanen karkara sai da ya yi ƙat tukunna. Shi ya karɓi gwangwanin akwatinta ya sa a bayan motar. Uwani tunda take ba ta taɓa ganin mota mai kyau ko kuma dalleliya irin wannan ba. Motocin da ta sani kawai su ne a kori kura da First Lady wanda ake zuwa cin kasuwa a cikinsu. Duk maƙota sun taru, haka Uwani ta rungume babbar ƙawarta Falmata, da ƙyar aka ɓamɓare su. Sun sha baibai kam har sai da hannun Uwani ya soma ciwo tukunna ta bari. Haka bayan tilin jama'ar da suka taru ta hango fuskar innarta tana leƙowa tana cikin gida. A take wannan lokacin Uwani ta yanke hukuncin koma me take jira, me za ta yi a birni za ta kasance. Kuma me za ta yi a birni za ta fuskance shi ta kasance mai juriya da ɗaukan umarnin iyayenta. Saboda ba za ta bar ɗimbin jama'ar da take so suke son ta ba haka siddan ba tare da ta ci ribar tafiyarta ba. Suna tafe ta tuno maganar da babanta ya faɗa mata. Kar ki damu da inna, ina nan zan kula miki da ita da ƙannenki. Ki yi karatu sosai sannan ki dage da addu'a. Idan mun samu dama za mu zo mu gan ki, kin ji? Uwani kuka kawai take ta sa mai tsuma rai. Don ita dai kawai ta san ya faɗa ne, me zai sa wani ya zo gidan mutumin da ko faɗin sunan shi an haramta a zuri'arsu. Ta riga ta yi zurfi a tunani kamar daga sama ta ji direban ya ce, "Yarinya, ki bar kukan haka, kar ki rashin lafiya, za ki saba a hankali. Kin gani ma daga ƙauye na zo ga shi har na saba." A hankali ta ɗaga idanuwanta da suka yi luhu-luhu don kuka. "Sunana Malam Sule," mutumin nan ya faɗa. "Ni sunana Anisa, amma kowa Uwani yake kira na da shi." Malam Sule ya murmushi ya ce, "A ashe babban suna ke gare ki. To ai da ƙarfin hali aka san manyan mutane. Ina tabbatar miki za ki ji daɗin zamanki a can a hankali." Uwani dai murmushi ta yi kawai tana dariyar rashin sanin Malam Sule, domin da ya san irin shakuwarta da innarta da bai faɗi haka ba. Bata san iya tafiyar da suka yi ba a kan titi saboda ta yi zurfi a tunani, wani lokacin har gyangyaɗi ya ɗan sace ta. Idan ta buɗe idanu sai ta gansu a wani gari. A karo na ƙarshe da ta buɗe idanunta ya faru ne saboda wani irin ƙara da ta ji na ƙarfe a kan ƙarfe. A birkice ta zauna tana ƙiƙƙifta idanu saboda razana. "Ki kwantar da hankalinki," Malam Sule ya ce mata. "Ƙofar gate ne, mun iso yanzu kam." Uwani ta yi zuru-zuru tana kalle-kalle kamar wani abu zai taho ta bayanta ya cinye ta. A hankali ta kawo fuskarta jikin tagar mota tana ƙarewa masarautar kallo.
An ƙawata masarautar da shuke-shuke daban-daban na furanni kala-kala. Arewa maso gabas na masarautar an yi shi ne don adana motoci manya-manya, kamar masu shirin numfashi motocin. A tsakiyar titin da suka biyo kuma wani shatalele ne wanda ruwa yake ɓulɓulowa. Wani shatale-tale ne da ruwa yake ɓulɓulowa ta tsakiyar shi. Abin da ya kiɗima Uwani shi ne yanda ba ta ga wani dutse ke ba da ruwan da yake ɓulɓulowa a jiki ba. Malam Sule ya buɗe mata ƙofa saboda ya yi ta kiranta, amma ina, tsabar nisan da ta yi ba ta ko ji shi ba, tana duban abin al'ajabi iri-iri. Da ta farfaɗo ne ya ƙara kiran sunanta, "Me kike tunani haka? Ga Saratu za ta kai ki cikin gidan, za a shigo miki da sauran kayanki yanzu yanzu." Uwani ta wulwulo daga motar har ta kusa faɗuwa, amma ta yi saurin damƙar ƙofa saboda kar ta ƙarasa ƙasa. Wata mata aƙalla ta fi innarta sosai a shekaru mai mulmulallen jiki ta tunkare ta. Tana zaton dai ita ce Baba Saratu. Saboda haka ta yi maza ta durƙusa don kwasar gaisuwa a wajen dattijuwar, "Ina wuni?" Baba Saratu da sauri ta tare ta sannan ta ɗago ta, "Lafiya ƙalau 'yar nan, kun sha hanya, hanya dai?" Uwani cikin i'ina ta ce, "I, lafiya. Don Allah tashi, kar kina durƙusawa idan za ki gaishe ni, kin ji ko?" Uwani ta yi saurin girgiza kai alamar i. "Yauwa, ko ke fa, yanzu mu shiga ciki ki huta ko?" Daga wannan lokacin Uwani ta ji tasu ta zo ɗaya da Baba Saratu. Ta sha tuntuɓe ya fi a ƙirga kafin su isa cikin gidan, don ita kam Allah na gani bata kasa kalle-kalle ba. Kallon ginin kawai take da kayan birni take ta zubawa a idanunta. Wasu ta san su a karatu ne, wasu kuwa ko a littafin Bature ba ta taɓa gani ba. Ita dai abin da ta sani shi ne wannan masarautar na da matuƙar kyau da girma, ba ta taɓa ganin wani abu kamar sa ba. Masarautar da ta fahimci ba ko'ina ba ne face wurin wai yanzu ita Uwani za ta rinƙa zama a ciki na tsawon shekaru. Koyaushe oho, ba ta san iya lokacin da za ta ɗiba ba. Baba Saratu ta yi ta tafiya da su a kan wani ɗan dandamali wanda ya buɗe zuwa wani ƙaton fili a gefen gidan. A nan ne Uwani ta ga wasu tsuntsaye masu kyau da ban sha'awa suna fidda sautin waƙa mai daɗi. Nan da nan ta ji tana son su. Komai na wannan gida ya ɗauke hankalin Uwani matuƙa. Haba, shi ya sa Falmata ta ce birni abin tsoro ne. Ɗazu-ɗazun nan na ji ta ce ita ta tsani birni. Amma ita don an tsane ta aka turo ta, yanzu kuwa har abin cikinsa sun fara burge ta. Hannunta ya hau ɓari, bakinta na karkarwa. Ya za a yi ta saba da duk waɗannan abubuwan? Anya Malam Sule ba zolayarta kuwa yake yi ba yadda ya ce za ta saba? Gaskiya kam ita yanzu ta fara tantama a kan haka. Habawa na baya ai wasan yara ne. Yanzu jikinta ya ɗauki ɓari a yayin da ta sanya ƙafafu kan wani abu mai susa a ƙasan ƙafarta. Ba shiri ta daka tsalle ta cafke ƙofa, idanu a rufe tana ihu, "Wayyo Allah!" Baba Saratu ta juyo da sauri don ganin me yake faruwa. "Lafiya Uwani, me ya faru? Wani abu kika gani?" Haba ai Uwani ta gama tsorata, idanuwanta ta gagara buɗewa. Ta ce bata ce komai ba bare ta yi magana. Baba Saratu ta matsa kusa da ita, "Faɗa min me ke faruwa." Haka dai ta tattara duka jarumtarta ta ce, "Suna bi na za su cinye ni. Wayyo ƙafafuwana, ki cire su." Haka ta hau sumbatu. Baba Saratu ta taɓa ta, "Buɗe idanunki, ba abin da zai kama ki, kafet ne fa. Kin ga yana miki cakulkuli ne a ƙafa ko saboda laushi. Ba abin da zai miki." Ta goga ƙafanta a kan kafet ɗin don ta nuna wa Uwani, ta ce ita ma ta gwada ta gani. Sai da ta natsu tukunna sannan Baba Saratu ta riƙo hannunta ta kai ta masaukinta.
To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin mai suna Al'amarin Zuci, wanda marubuciya Aziza Idris Muhammad Ummi Yasmin ta rubuta. Wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.